Shugaban gwamnatin Najeriya na farko shine Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. An haifi Alhaji Abubakar Tafawa Balewa a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a cikin shekara ta 1912. Ya shiga harkokin siyasa cikin shekara ta 1947, kuma da shi aka kafa jam'iyyar Mutanen Arewa, wato Northern People's Congress, har ma daga bisani ya zama mataimakin shugaban jam'iyyar. A shekara ta 1957 kuma, shekara 3 kafin bawa Najeriya mulkin kai, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya zama shugaban gwamnatin Najeriya, wato Prime Minister. Kuma a shekara ta 1960, ranar 1 ga watan Oktoba, shi Alhaji Abubakar Tafawa Balewa shi ne ya karɓi 'yancin kan Najeriya, wato shi wakiliyar sarauniyar Ingila wadda ta zo a maimakon sarauniyar Ingila, wato Princess Alexandra of Kent, ta miƙawa kundin mulkin kai, ta kuma ba shi tutar Najeriya wadda aka ɗaga ta aka kuma sauke tutar ƙasar Ingila, wato dai Najeriya ta sami 'yanci. Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya rasa ransa a juyin mulki da wasu matsakaitan sojoji 'yan ƙabilar Igbo ƙarƙashin jagorancin Mejo Chukwuma Nzeogwu Kaduna suka ƙaddamar ranar 1 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966. Shugaban gwamnatin Najeriya na biyu shine Major General Aguiyi Ironsi. Shi Aguiyi Ironsi shine shugaban Najeriya na mulkin soja na farko kuma a tarihi. Ya zama shugaban mulkin Najeriya ko shugaban gwamnatin Najeriya a mulkin soja bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Shi Major General Aguiyi Ironsi an haife shi a birnin Umuahia da ke jihar Abia a shekara ta 1924. Ya zama soja kuma daga bisani ya ɗare mulkin Najeriya bayan da sojoji 'yan ƙabilarsa ta Igbo suka hamɓarar da gwamnatin farar hula kuma suka ɗora shi akan mulkin. Sai dai sakamakon haka an samu hatsaniya, sojoji 'yan arewa, musamman Hausa Fulani, ƙarƙashin jagorancin Murtala Muhammad sun ƙaddamar da yi masa juyin mulki, abin da ake kira counter coup. Kuma a wannan ne cikin shekara ta 1966, watan Julai, Aguiyi Ironsi ya rasa ransa tare da hamɓarar da gwamnatinsa. Shugaban gwamnatin Najeriya na uku shine General Yakubu Gowon. Shi General Yakubu Gowon an haife shi a Wusasa da ke Zaria cikin shekara ta 1934. Ko da yake iyayensa 'yan kabilar Angas ne wanda suka fito daga yankin Mangu na jihar Plateau. Ya zama soja ga jajirtacce wanda kuma daga bisani ya zama shugaban gwamnatin Najeriya na mulkin soja bayan da sojoji 'yan asalin arewa suka kifar da gwamnatin Aguiyi Ironsi, sukan kuma ɗora Janar Yakubu Gowon ya zama shugaban Najeriya a ranar 29 ga watan Julai na shekara ta 1966, kuma ya kasance a mulkin Najeriya har cikin watan Julai na shekara ta 1975, wato ya shekara 9 kenan yana mulkin Najeriya. Shugaban gwamnatin Najeriya na huɗu shine General Murtala Muhammad. Shi General Murtala Muhammad jajirtaccen soja ne wanda aka tabbatar cewa a tarihin Najeriya yana ɗaya daga cikin sojoji marasa tsoro. An haife shi a unguwar Kurawa da ke birnin Kano, yamma da gidan sarkin Kano, cikin shekara ta 1938. Ya kuma zama soja cikin shekara ta 1961. A shekara ta 1975 kuma, watan Julai, wasu sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon, kuma suka buƙaci Janar Murtala Muhammad da ya hau karagar mulkin Najeriya a bisa zamansa jajirtaccen soja kuma wanda aka fi girmamawa kuma yake da babban mukami a wannan lokaci. Ya kuma hau mulkin Najeriya, inda ya fito da tsare-tsare na yaƙar cin hanci da rashawa.
da kuma tsare-tsare na ciyar da Najeriya gaba ganin ta tsaya da ƙafafunta. Sai dai bisa matsala ko aka samu akasi, wasu daga cikin marasa kishin Najeriya suka hamɓarar da gwamnatin tasa, inda suka yi masa kisan gilla ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976, lokacin da ya fito a motarsa zuwa ofis. Shugaban gwamnatin Najeriya na biyar shine General Olusegun Obasanjo. General Olusegun Obasanjo an haife shi a garin Abeokuta da ke jihar Ogun cikin shekara ta 1937. Ya kuma zama shugaban Najeriya na mulkin soja ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976, bayan da wasu sojoji ƙarƙashin Major General Dimka Bisalla suka yi wa General Murtala kisan gilla. Wannan dama ita ta sa General Obasanjo ya haye karagar mulkin Najeriya, kuma ya yi ƙoƙari wajen kamo waɗanda suka yi wa Janar Murtala kisan gilla tare da yanke musu hukuncin kisa. General Olusegun Obasanjo kuma ya ɗorar da tsare-tsare da Janar Murtala Muhammad ya fito da su na maido da gwamnati ta farar hula. Kuma a shekara ta 1979 Janar Olusegun Obasanjo ya sauka daga kan mulkin Najeriya tare da miƙa mulki ga farar hula na gwamnatin Alhaji Shehu Shagari. Shugaban gwamnatin Najeriya na shida shine Alhaji Shehu Shagari. Shi Alhaji Shehu Shagari shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa farar hula na farko a tarihin Najeriya. An haife shi a garin Shagari da ke jihar Sokoto cikin shekara ta 1925. Alhaji Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasar Najeriya farar hula a shekara ta 1979, lokacin da sojoji suka ba da damar yin zaɓe da dawo da mulki ga farar hula. Shi Alhaji Shehu Shagari ya ci zaɓen Najeriya tare da zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyarsa ta National Party of Nigeria, wato NPN. Kuma Alhaji Shehu Shagari ya kasance shugaban Najeriya kusan tsawon shekara 4 da watanni har zuwa shekara ta 1983, lokacin da sojoji ƙarƙashin Janar Muhammadu Buhari suka kifar da gwamnatinsa. Shugaban ƙasar Najeriya na bakwai shine Janar Muhammadu Buhari. Shi Janar Muhammadu Buhari an haife shi a garin Daura cikin shekara ta 1942. Ya kuma zama soja har daga bisani ya zama shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja ranar 20 ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 1983, bayan da ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari. Janar Muhammadu Buhari ya riƙe Najeriya tsawon shekara ɗaya da 'yan watanni, kuma a wannan lokaci ya yi ƙoƙari wajen yaƙar cin hanci da rashawa da sayar tarbiyyar 'yan Najeriya, har ma ya fito da wani tsari da ake cewa War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin tarbiyya. A ranar 27 ga watan Satumba na shekara ta 1985, sojoji ƙarƙashin jagorancin Janaral Ibrahim Badamasi Babangida suka yi wa gwamnatin Janar Muhammadu Buhari juyin mulki tare da kifar da gwamnatinsa. Shugaban ƙasar Najeriya na takwas shine Janar Ibrahim Badamasi Babangida. An haifi Janar Ibrahim Badamasi Babangida a garin Minna da ke jihar Niger cikin shekara ta 1941. Ya kuma kasance ɗaya daga cikin shahararrun sojoji wanda aka yi gwagwarmayar gina Najeriya da su. Har ma ya shiga cikin yaƙin Biafra, wato yaƙin basasan Najeriya, kuma ya taka rawar gani. Ya zama shugaban gwamnatin Najeriya na mulkin soja a shekara ta 1985 bayan da ya jagoranci sojoji wajen kifar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Kuma Janar Ibrahim Babangida ya ci gaba da riƙe gwamnatin Najeriya har cikin shekara ta 1993, wato dai ya shekara kusan 8 kenan yana mulkin Najeriya.
Shugaban gwamnatin Najeriya na takwas shine Chief Ernest Shonekan. Chief Ernest Shonekan an haife shi a garin Lagos cikin shekara ta 1936. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya na riƙon ƙwarya bayan da Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya sauka daga kan mulki sakamakon matsin lamba da yake samu a cikin ƙasa. Kuma shi Chief Ernest Shonekan ya riƙe Najeriya na tsawon wata 3 kafin kuma a yi masa juyin mulki a shekara ta 1993, lokacin da Janar Sani Abacha ya jagoranci sojoji wajen karɓe mulki. Shugaban gwamnatin Najeriya na 10 shine Janar Sani Abacha. Janar Sani Abacha ya kasance jajirtaccen soja kuma jarumi, kuma shine a tarihin sojojin Najeriya wanda ya taɓa zama janaral mai tauraruwa biyar ba tare da ya tsallake kowanne mataki ba. An haife shi a birnin Kano cikin unguwar Fagge a shekara ta 1943. Ya kuma zama shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja a cikin watan Nuwamba na shekara ta 1993, bayan da ya ƙwace mulki daga hannun gwamnatin riƙon ƙwarya ta Chief Ernest Shonekan. Janar Sani Abacha ya kasance ɗan kishin ƙasa wanda ya so ya gina Najeriya tare da sa Najeriya ta tsaya da ƙafafunta ba tare da ta dogara da ƙasashen yamma ba. Wannan dalili ya janyo masa baƙin jini ga ƙasashen yammacin Turai irin su Amurka da Ingila da Faransa, har ta kai gwamnatinsa ta kasance ba ta mu'amala da waɗannan ƙasashe. Har ma dai daga ƙarshe Allah ya masa rasuwa cikin shekara ta 1998, wanda da yawa mutane sun yi zargin cewar waɗannan ƙasashe suna da hannu wajen kisan ko mutuwar Janar Sani Abacha. Shugaban ƙasar Najeriya na 11 shine Janar Abdulsalam Abubakar. Shi Janar Abdulsalam Abubakar an haife shi a garin Minna na jihar Niger cikin shekara ta 1943. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya cikin shekara ta 1998 bayan da Janar Sani Abacha ya rasu, kuma ya riƙe mulkin Najeriya na tsawon shekara ɗaya da 'yan watanni, wanda daga bisani kuma ya miƙa mulki ga farar hula cikin shekara ta 1999. Shugaban ƙasar Najeriya na 12 shine Chief Olusegun Obasanjo. Kamar yadda mai sauraro zai iya tunawa, mun faɗa muku cewa shi Olusegun Obasanjo ya yi mulkin Najeriya a zamanin soja na tsawon shekara 3, daga shekara ta 1976 zuwa shekara ta 1979. To kuma yanzu daga bisani ya sake hawa mulkin Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na farar hula cikin shekara ta 1999. Ya kuma riƙe mulkin Najeriya har tsawon shekara 8 zuwa shekara ta 2007. Shugaban ƙasar Najeriya na 13 shine Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Alhaji Umaru Musa Yar'adua an haife shi a cikin birnin Katsina cikin shekara ta 1951. Ya yi gwamnan jihar Katsina na shekara 8 daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Daga bisani kuma ya samu takara a jam'iyyar PDP, kuma ya lashe zaɓe cikin shekara ta 2007 a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai kuma ya zo da ƙoƙari da himma wajen gyaran Najeriya, amma an samu akasi, ya zo yana fama da rashin lafiya, wadda kuma wannan rashin lafiya ta ta'azzara har ta kai bai iya gudanar da mulki ba. Daga bisani kuma Allah ya masa rasuwa cikin shekara ta 2010. Shugaban Najeriya na 14 shine Goodluck Ebele Jonathan. Shi Goodluck Ebele Jonathan an haife shi a jihar Bayelsa cikin shekara ta 1957. Ya kuma zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2007.
bayan da suka lashe zaɓe shi da shugaban ƙasa na wannan lokaci, Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Sai kuma Jonathan ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan da Allah ya yi wa Alhaji Umaru Musa Yar'adua rasuwa cikin shekara ta 2010. Goodluck Jonathan ya kasance shugaban ƙasar Najeriya wanda ya haɗu da ƙalubalen rashin tsaro da ya shafi ta'addanci na 'yan Boko Haram da kuma sace-sace cikin ƙasa. Wannan dalili ne sanadiyar faɗuwarsa zaɓe cikin shekara ta 2015. Shugaban ƙasar Najeriya na 15 shine Muhammadu Buhari. Kamar yadda mai sauraro zai iya tunawa, Janar Muhammadu Buhari ya riƙe mulkin Najeriya tun a zamanin mulkin soja. Wato dai shi ma ya zama shugaban ƙasar Najeriya wanda ya riƙe Najeriya a salo guda biyu. Wato dai ya mulki Najeriya a matsayin soja, ya kuma dawo ya mulki Najeriya a matsayin farar hula. Ya lashe zaɓe na shekara ta 2015 ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma ya riƙe mulkin Najeriya har tsawon shekara 8 zuwa shekara ta 2023. Shugaban ƙasar Najeriya na 16 shine Chief Bola Ahmed Tinubu. Chief Bola Tinubu an haife shi a birnin Lagos cikin shekara ta 1952. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma har yanzu shi ne yake riƙe da mulkin Najeriya, wato tun daga shekara ta 2023.